Zaki mawaƙin gwamnati kuma mawaƙin jama'a, mawaƙin kamfanoni, shi kowane kala, kowane shafi, kowane labi, kowane iri, kowane irin mutum ne, ko ɗari ko ƙauye ko birni ko daji, ya fa kada da zai masa waƙa. Shi waƙa ba ta sakan yi ba. Zaki na Ali, sarkin gidan da Allah ya da shi, gwanin Allah maganin mai kambu, gwanin Allah maganin mai layu, gwanin Allah maganin mai tsamara, mawaƙin ne da mai bori ta ba bai shi yadda Allah ne ya kai kashi ga inda Allahi. Zaki na Ali ba mamaki kana shi da kere mai tambura na birkin sama, zaki ba kai a ce ba daɗi sai da ce yaƙi. Gobe na birkin sama mai tambura na birkin sama hadari sakaranka inda kake so ba mai tare ma hanya. Ya hibbillahi ya baki wasu mai gamu, ya dodo mai rauhanai, ya tabbari a jika sama'u, ya baki gagara hasaban masu hasada, gagara kushen masu kushe, gagara gaban masu gaba, gagara tsoya makiya. Dodo na Ali zaki ba kai a ce ba daɗi sai da ce yaƙi. Mawaƙi ne bai sai zuwa sai waƙa zaki da waƙa sai noma abin da ya tsare ke nan. Mawaƙi ne wanda ba ai ba za a sake komo wani waƙi kamar ta bargana hawa can abada. Ta fi yadda Allah ne ba mamaki da Ali. Mai tsada makwakwaron uban Umar zaki ba kai a ce ba daɗi sai dai a ce yaƙi. Shi ba haka zuwa ne waƙa ba da ko murya kamar wani ko karɓa kamar wani ko azanci kamar wani ko ba hibba kamar wani. Ɗan ku ji ƴan uwan shi, shi ɗan uwan Alfazari ne, kuma ƙanin safari ne, ɗan wata ujizuli ne, ɗan wata mudari ne. Waɗannan fa sun suka roƙi annabi da za su ba ku suka ce to Alhaji Muhammad Shata ka yabi mutanen annabi dalili ka duk wanda Alhaji Muhammad Shata ya buɗe baki ya ba wallahi ba ka ganin ya lalace. Dodo na Ali ba fata da tambura kanan su da kere sarkin kiɗan da ba a fitina. Shirjillah zaki mai ismul azam dodo mai rauhanai. Zaki kowa dan ka waƙa ya gani waƙa ba sa gaban kai faɗi tana iya yi ko waƙa.
Jama'a, assalamu alaikum. Galibi kusan duk inda Bahaushe yake a duniyan nan, idan ya ji kirarin nan da muka ji yanzu, to ko da ma ba a ambaci suna ba ya san cewar da Alhaji Mamman Shata Katsina ake. To ballantana kuma ga sunan nan muraran an faɗa, an ja an koɗa, har ma an kusan kaiwa ga za a zana hoton wanda ake yi wa kirarin a zuciyar wanda yake saurare. To sai dai kuma ko da muka ce duk wanda ya ji wannan kirari ya san da Alhaji Mamman Shata Katsina ake, sanin nan da aka yi wa shi Shata ya bambanta. Don waɗansu sun san shi sani na hakika, sun sha ganin shi ido da ido, ko sun gaggaisa, ko kuma sun yi wata mu'amala da shi, ko ma sun bashi wani abu, ko kuma shi sun karɓa daga hannun shi. Waɗansu kuma sun san shi a dalilin rediyo mai hoto, wato talabijin, waɗansu kuma suka jarida. Amma da yawa yawan mutane waɗanda suka san Shata sun san shi ne a dalilin rediyo. Rediyon nan kuma wannan da kuke saurare yanzu, wato tashar rediyon Najeriya na Kaduna. Aƙalla da ya sani irin na waƙa wacce dan ita aka san Alhaji Mamman Shata. Game da sanin asali kuwa, wannan tun kamar shekaru 18 da suka wuce, ɗaya daga cikin ma'aikatanmu, wato Yusuf Ladan, ya taɓa tambayar shi. Daga nan ko ya tabbatar mana da cewa shi Bafulatani ne, ko da yake da waƙar Hausa ta fitar da shi fili har aka san shi.
Ni gaskiya ahal Bafulatani ne. Kuma ta wace hanya kuma? Ko abin da ya sa ne maka wannan tambaya domin in tabbatar ne, don ko a waƙe-waƙenka na kan ji wani lokaci kakan ɗan jefa hillanci.
To cika bakin ka, Bafulatani ne.
Madalla.
Haka ne. Da jama'a masu sauraron mu, kun ji Bafulatani wanda yake ya fito daga can wani wuri da ake kira Rugar Ɗan Malam a ƙasar Musawa ta jihar Katsinan yanzu. Kama kuma shin a cikin abubuwan nan guda uku wanne ne Shata ne? Shin waƙarsa ce Shata, ko ko shi kanshi mawaƙin, ko ko zamaninsa ne ake kira Shata?
Shata bai shafi waƙa ba, ya shafi kasuwanci ne lokacin da ina sai da goro, lokacin da ake ce mai shata. Wani mutum mai ciniki haka, ina da ƙoƙari a wajen cinikin goro haka a lokacin. Da kuma tun da tashi dai na kashe kuɗi ne, tun kuɗin suna yin kaɗan. Wani halin shatan kenan. Kan mutumin da in ya samu abu da ya kula da shi sai kashe. To shi ne halin shata.
Wato duk wanda ya dubi mutane irin su Shata da sana'ar da suke yi da kuma irin tsawon zamanin da suka yi suna irin wannan sana'a, to yana da wuya farar ɗaya a ce zai iya tsayawa ya ƙididdige yawan abubuwan da suka yi a cikin sana'ar nan tasu ta waƙa, ko kuma a ce wani mutum ɗaya ya san yawan waƙoƙin da suka yi a wannan zamani nasu. Shi kan Shata in an ce ya san yawan waƙoƙin da ya yi, an yi mai ƙarya, domin ko bai sani ba. To ballantana kuma wani wanda yake sha'awar abin da yake yi a waƙar nan. Hatta Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria, wacce za ta bashi digirin girmamawa ranar Asabar ɗin nan mai zuwa, wato 23 ga wannan wata na Janairu, bata iya ƙididdige ainihin yawan waƙoƙin da Shata ya yi ba a tsawon shekaru fiye da 50 da ya yana wannan zamani nasa. Lissafin su dai ya tsaya tsakanin 2000 zuwa 3000 ko kuma abin da ya kama haka.
Can kuma a waɗansu wurare kakan ji mutane suna lissafe-lissafen cewar i lallai waƙoƙin Shata sa kai dubu kaza ko kuma 100,000 kaza, waɗansu ma suna cewa sun kai miliyan. To in ana maganar mutane irin su Shata, ba mamaki a ji ana irin waɗannan lalube-lalube da kuma wauce-wauce, domin kamar da shi kansa Shata yake faɗi ne, abinda duk ka sani a duniyar nan in ka gilma mai shi yana iya masa waƙa in ya so, in ma har bai riga ya mai waƙan nan ba. A ƙaramin lissafi kaga dai a cikin mutane babu irin wanda Shata bai wasa ba da waƙa, daga karuwa zuwa matar aure, daga kan 'yan yara ƙanana yayayyu kamar su haka ma har ya zuwa tsohon da ya tsofe tukub ya tamoji, har ma ya kai ga baya iya miƙewa ballantana ya tafiya, har sai Shata ya zo ya bashi sabon rob ya latana ya shafa tukunna. Shata ya waƙe sarakuna tun daga kan sarkin musulmi Bubakar har zuwa sarkin bai mutaren ɗan Batta, ballantana kuma irin su sarkin samari ya unkaratuwa da sarkin Bori Silib. Haka in ka zagaya tashar mota, nan ma su Nuhu jikan sarki sun yagi rabansu tare da sarki bakwai na sabon birni ko kuma doki mai kaushin baki, wato babba ɗan kamasho kenan. A cikin abubuwan da ba su da hankalin sanin masoyi ko ballantana a ce sun mai kyauta ya masu waƙa, to Shata ya waƙe tun daga kan dajin Rugu kama ya zuwa dutsen Kwatarkwashi da hawan Mambila da tekun Bahar Maliya da abubuwan da suke cikin ruwa irin su wato kada kenan. Kai waƙa a wurin Shata ta yi kamari, ta yi sama, ta yi ƙasa, ta shafo kusan dukkan abin da mutum yake iya gani ko kuma ya tunani a duniyan nan, irin su Dala da Goron Dutse. Daga can waƙa ta yi sama ta isko kumban Apollo na 11 da irin fasinjan da ya fara ɗauka ko kuma irin tsarabar da ya dawo da ita daga can. An yi wa kuɗi waƙa, an yi wa masu kuɗin waƙa, an yi wa irin abubuwan da kuɗi ke iya saye waƙa. A dabbobi kuma tun daga giwa har bushiya babu wacce Shata bai sa rabanta a cikin waƙar da yake yi ba. Na ga irin basirar da Allah ya wa wannan ƙane na Sasana, ɗan uwan Shehu Jazuli ko kuma in ce ɗan uwan Tanimu Dari. A abinci kuma tun daga tuwon ladin oga har ya zuwa miyarta, kama ya zuwa cikun da Shata ya ciwo a garin su Sarki Buzu can ƙasar Nijar, duk Shata ya ci kasuwa da su ya kuma ci riba. Saboda haka yana da wuya ka dubi mutum fasihi irin wannan ka ce za ka iya lissafa yawan waƙoƙin da ya yi, ko kuma ka ce a'a ga wacce tafi wata daɗi, domin ko kowace akwai zamaninta an kuma yi ta akan gaɓarta. Sai dai kuma an ce komai yana da mafari, saboda haka ko da Shata bai san yawan waƙoƙin da ya ba a zamaninsa, aƙalla ya ce da mu ya san wacce ta fara fito da shi fili.
A gaskiya ina yawo ina waƙa, ina yawo ina waƙa, binni ƙauye ko ina kowane riba da gidan maguzawa da binni da gari da binni daban gari daban, na san da ƙauye da kuma gari da binni da daji. Wato waƙa da nake jin ta fara ɗaga ni, ita fara ɗaga ni, wata waƙa can da muke ta Mamada.
To.
Ita ce nake jin ita ta fara ɗaga ni. Wanda muke cewa Mamada ɗan Sambo.
Mamada. Yawwa.
Wani ɗan ciniki ne da ɗan gidan ɗan Isa Toro ne. Mutanen Zaria ne, amma uban su ya zo ne ya zanna a ƙetare. To shi kuma yana ƙarami, ya zo uban ya haɗa ni da shi. To da ya haɗa ni da shi, to waƙa nan da nake yi mashi, to kowa yana son Mamadan kuma yana son waƙa. To dalili duk inda naje sai a yi mana waƙa Mamada. To wannan waƙa sai na ji kamar ita ce dai ta ɗan tafa daga ita kuma sai na taho waƙa Bara, wani direba daga Bara. Shi ne daga ita ne to kuma abu ya tafi kowace na kama, to sai mutane su ce suna so. Gobe in na so wata sai mutane su ce suna so. In ka kwana kwanan nan kamar kashi uku mutane suna so. Ina waƙa Mamman da mutane suna jin kaman su ɗauko ni su guwa, sai ga wata ana ce mata Umar ɗan ɗan duniya ɗin nan. To ita kuma yanzu ita sun rufe kowa, ita in ba ita aka ba kuma yanzu a fili kuma kowane ji yake kamar ma Shata bai wasa ba. To gaba kuma ba san abin da.
To lalle dai kan sanin gaibu sai Allah. Illa dai cewar mu mun san bayan wannan magana da Shata ya zuwa yanzu waɗansu waƙoƙin sun riƙa bulbulowa kamar yadda yanzu muka sani. To idan muka koma baya muka zagaye cikin birnin zukatanmu muka yi tunanin irin waƙoƙin da Shata ya yi a zamaninsa, lallai akwai abubuwa guda huɗu waɗanda suke tabbatattu. Farko dai mutane za su so su san ainihin irin kyautar da aka taɓa yi wa Shata wacce ita ce tafi shiga ransa, tafi burge shi, ko kuma mu ce tafi gigita shi. To na biyu kuma tun da yake mai nema ne, yanda ya san cewa zai je ya nema a bashi ya ji daɗi, tabbaci hakika akwai inda watakila ya taɓa zuwa aka hana shi. Na uku, tun da yake shi mutum ne mai mutane, to wajibi ne a rayuwarsa lallai a tare cewa akwai taron da ya taɓa zuwa wanda ko dai ya gigita shi ko ya burge shi ko kuma an bashi haushi. Na hudun kuma shine saɓani wanda wani lokaci yakan shiga tsakaninka da sauran jama'a, musamman ma dai abokin sana'a. Shin a cikin waɗannan, a cikin sana'an nan ta Shata, akwai mutumin da suka taɓa ɓatawa da shi kan ita waƙa?
Daga ran da na taso Har abin da ya kawo yau wannan zaman da muke yau, faɗa mini a cikin watannin da suke cewa wani wata ne wannan? Watan 5. To watan 5 na wace shekara kuma? 1971. To ban taɓa saɓa ma wani mutum ba game da waƙa. Sai dai ni da shi haka wata magana ta haɗa mu, amma in dai game da waƙa ne, saboda abin da ya sanya kuma taɓa saɓa ma wani ba, ni dai ban taɓa zagin wani da waƙa ban ko taɓa yin zambo ba, ban ko taɓa yin habaici ba. In ko ka ji na yi habaici, to sai maroƙi ɗan uwana in yayi mani, to sai in maida mashi. Shi ko wannan ɗan uwan sana'a ta ne yana iya maida mani, amma wani mutum daban haka mai bani ko mai ba wani na wanda ba sana'a shi ko ba, in mashi habaici haka, ko in zage shi, ko in je wani wuri in ce ba mutum ba ne ko bai da kirki. A'a, in kai yana da tsoka kana taɓa naka. In ruwa wai mani kila iska ne ba abin, ni ma na taɓa yi ma wani.
To lallai dai kam, ita ko dama duniya an ce abin da ta gada kenan. Za mu dawo kan wannan magana ta rowa da aka taɓa yi wa Shata, amma kafin nan bari mu karkara wannan ta batun saɓawa da ta shigo tsakanin shi da wani, ko kuma mu ce inda ya wani habaici ko zambo. Shekaru kusan 18 da suka wuce ya yi wannan magana da muka ji yanzu, kuma a wancan lokaci ko shakka babu abin da ya faɗa ɗin nan shine gaskiya, cewa bai taɓa yi ba. Kama kuma daga baya halin rayuwa ya sa ya yi waɗansu waƙoƙi waɗanda mu dai mutane masu saurare muna zannin cewa ko waɗansu yake yi wa zambo ko dai wani, wato kamar waƙar Gagara Badau kenan, ko kuma ta Hassan na Usaini mai tsuntsaye, ko da yake kuma na ce zato muke yi waɗansu yake yi wa habaici ko kuma zambo, kamar yadda ya yi wa wanda ya taɓa matarsa, wato inda ya waƙar Alƙali Maɗanɗani. Kama kuma duk da haka akwai waƙa guda ɗaya wacce ya yi ta habaici ko zambo, wacce wannan ba shakka a kanta, domin ya faɗi sunan da wanda yake. To wannan kenan, mun ji inda habaici ko kuma zambo suka yi dalili. In nan ta maganar rowa kuwa, wato Shata ya je inda yake zaton za a bashi wani abu amma a hana shi. Ranar Asabar ɗin nan da ta wuce, wato 16 ga wannan wata na Janairu, na yi hira da Shata, ya kuma tabbatar min da cewar akwai inda ya taɓa zuwa aka hana shi, ko da yake dai bai ji zafi ba.
In je a hana ni ko? Yawwa, na taɓa zuwa aka hana ni.
Wani wuri ne wannan?
Yawwa. To sai dai a nan Kano, nan Kano akwai mutumin da yake shahararre ne, mai arziki ne, miloniya ne, sananne ne, an san shi. Ubangida na ya ɗauke ni ba maroƙi ba. Ya ce mini zo mu tafi ka gaida wani. Na ce to madalla, dama ku ban san shi ba, ina so in saba da shi. Don ina jin sunan shi a wurin abokanan sana'a ta. Wato sai muka tafi. Da muka tafi muka iske su da shi da abokan shi, muka gaishe su aka gaggaisa. Da aka gaggaisa na koma waje ɗaya na tsuguna. Na zanna a kujera. Na waje ɗaya. Muka gama. Mai gidan nan nau ya tashi ya ce mishi to wani ga Alhaji Shata. Na kawo shi ya gaishe ka don ya samu wani abu. Bai ɓoye mishi ba. Sai ya ce mishi a'a. Mu su Shata ba irin mutanenmu ba ne. In yana so kuma in yi mashi, in yi mani kyauta, sai in je in yi mashi kasa, in kawo mashi, sannan ya yi. Don haka nan abokanan sana'a shi suke mani, yiwo kasa suke suna kawo mani. Sai wannan mai gida sai ce to in abokan sana'arka, abokan sana'ar shi suna yi maka kasa, to ban da Shata ba zai yi maka ba.
Ba ya iya hakan nan kuma ba aikin shi ba ne ba. Saboda haka tunda baka ba shi komai ne bari mai tafiya mu. Muka taho da ubangidan nan ne muka zo kan hanya. Na ce yaya dai na galan ka kamar ya ɓaci. Ya ce iya wata magana ce ya nuna kai ba nashi ba ne ba. Kuma in kana so ka zama nashi sai ka yi mashi kasa ka yi kaza kaza kaza. Sai ce to ai shi kasan hali yake kamawa. Ga kamar da na je na gaida shi ɗin nan ya amshi umarni na, ya yarda da ni Shata ne, ya ce mani to wane ka tafi sai rana ita yau ka zo mu gaisa, yau ina da baki, amma in ka samu dama ka yi man ɗan kasan mana. Da wasan da in na yi mashi kasa ɗin duk duniya sai an ji sai da inda ba a da Hausa. To bai yi mani wannan ba sai nuna ni ba nashi ba ne, to tunda ko ni ba nashi ba ne kaga wato baya so na kenan, tunda ni soyayya ta kai ni a kuma cikin gidan shi ne na je gaishe shi, to tunda ni ina son shi sai nuna shi ai ba mai so na ba ne ba, tunda ni ba nashi ba ne. Sai na ce to wannan ban san abin da ke akwai ba, sai na janye kafata ban ƙara zuwa ba, ban kuma ce mashi marowaci ba, ba ruwa ana tunda ba wasu.
Haka ne. Gashi yanzu mun je inda waɗannan abubuwa guda biyu suka yi dalili, wato habaici da kuma rowa. To amma idan muka juya ga magana kyauta fa. Yau fiye kamar shekaru 20 da suka wuce, Shata da kansa ya taɓa yin wata waƙa inda yake faɗin cewar ko yanzu kasuwa ta watse to da fura a jallan ɗan koli. Domin komai ake ba mutum a ƙasan nan an ba Shata, haka kuma duk abin da ake hawa ko kuma a sanya a jika, kai har ma Makka an kai Shata kuma waƙar ce ta kai shi. Amma kuma duk da haka mun san ba za a rasa wata kyauta ba can wadda aka taɓa yi masa, wacce ita ce ta fi burge shi ko kuma ta ba shi sha'awa ko ta ɗarsuwa a cikin zuciyar shi.
To, kyauta wadda aka yi mani, ni kaina na gigita da ita ta bani mamaki a nan kusa ne, a ƙasar Kano, a kuma ƙauyen Kano, a Falgore. Ni ne a lokacin sarkin Fulani Bello, akwai ɗan shi Alhaji Sani, shi ne sarkin Fulani yanzu, shi ne sarkin Falgore. Wato muna zanna tare da shi, mai gida na ne, amini na ne, sa'an da duk aka yi sati ɗaya sati biyu zai je waje na, ko kuma in zo yawo. To muna zanne sai ce mani kai Alhaji, zan baka wani abu wanda na fi son shi a gidana, a abin da muke da shi, a abin da muke iko da shi. Sai na sako menene ne wanda zai bani ɗin wanda ya fi so. Sai ya aiko ya ce a gaya mana ana ɗaurin aure gidan shi na ‘ya'yan shi su biyu, da ɗiyar shi wadda ya haifa da wata kuma kamar ƙanwa kenan ɗiyar wani ko ƙanin baban shi ne. Yawa. Sai muka ɗunguma daga nan Kano muka tafi da motoci da komai mun tafi ɗaurin aure. Can kuma muka je muka iski garin cike, garin cike. Wannan yarinya wadda aka ɗaura ma aure ɗin nan, ashe ni aka ɗaura ma aure da ita, ni aka ba ita akan yana wakilin gari, uban shi na sarki. Muka zo fada ga fadawa ga kowa da kowa, muka kwanta muka gaisuwa, ban sani ba. Sai na ji shi sarkin Fulani Bello yana cewa to sai ka haƙuri kaza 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 kaza, yana ta man faɗa, yana ta man faɗa. Yanzu ko menene gani da Alhaji Kadiri dan Alhaji Barau Bakori, Allah ji kanshi. Ya ce ni babu abin da za mu ce maka, ka zama ɗan mu kaza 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 kaza. Ta nake ni ya ɗauka ne ko dan ina tare da ɗan shi. Sai ce to ga wancan nan sai ka haƙuri kaza kaza kaza. Na dubi yarinyar nan, na dubi yanda nake, na dubi ni ban san ma abin da ake yi ba, cewa ake gashi an baka ba neman ta ne da ban taɓa ganin ta tana makaranta a nan Kano. Hutu suka je ta gama makaranta ne ni ban sani ba. Na ga yarinya ni dai da kaina ba ni fara cewa ina son wannan koda ya talaka ce a gari.
Me yasa?
Don ta ƙarfi na saboda
Kyau, ƙuruciya ko ilimi ko asali?
Ga kyau, ga asali, ga ta jajabur, ga ƙuriciya, ga ilimi. Ga uku nan wanda ga ta yar sarki, jikan yar sarki, ka ji wadda ni uku nan, ni abin da gidan ruwana ba ni da ko ɗaya a lokacin da aka bani ita, ba ni da ƙuriciya, tsoho ne ya aka bani ita, tana da ƙuriciya, ba ni da ilimi, tana da ilimi, aka bani ita, uba na talaka, uban ta sarki ya bani ita. To kaga wannan ya bani mamaki ƙwarai ƙwarai. Dalilin ya kenan, wannan ya bani wannan ya ruɗe min kai.
Wacce shekara ce aka yi wannan?
Mace yanzu ‘ya'yanta biyu yanzu.
Tare da kai. Haka. To nan sai in ce faɗuwa ta zo da zama kuma Shata ya yi matambaya.
Domin da yake yi magana akan ainihin dangantakar da take tsakanin shi da matansa, ko kuma ainihin yadda aka yi aure waɗansu matansa, lallai ma tambaye shi wani abu. Mutane da yawa, musamman ma dai waɗanda ba sa iya ganin zarau sai sun tsinka, sun sha yin maganganu da yawa game da Shata da kuma matansa na aure, wato yawan su matan da kuma yadda suke zaune tare da shi. Wasu mutane suna cewa matan Shata na aure guda biyu ne, waɗansu suna cewa a'a uku ne ko huɗu, waɗansu kuma su ce bakwai ne ko tara ko ma 10. Ka akwai ma waɗanda suke faɗin cewar Shata da kanshi ma bai san yawan matan shi na aure ba. To na biyu kuma akwai ma waɗanda suke zargin cewar, ko kuma in ce suna sharrin cewa Shata tsakanin shi da matansa na aure kamar zaman dabba da dabba ake, wato ko raba kwana baya yi, inda duk ya ga dama na yake aukawa. To shi irin waɗannan maganganu da ake yi game da Shata gaskiya ne?
Yawwa, haka nake so. Su fa matan nan mai dukkan su da wayansu aka kawo su wurina. Kowace suna iya biya ba sun yi ara alulan nan haƙuri alulan mara. Ha karmi mun jawo mun ara aya. Kana iya kuma alhamdulillah, kana iya biya ba ta da kawai shikenan. Yawwa. Su na jin kuma musulunci. Iyayen kuma waɗanda suka shigo gidana suka kawo ‘'ya'yansu suna faga musulmi fa ne. Suka zo sai suka iske ɗakin mace tara. An ɗakin mace takwas. Duk mata na ne, su kuma sun kawo tasu ta cika ta tara. Anya a ƙarshe lafiya?
Ba na tsammani.
Yawwa, suna kuma musulmi. Ɗaya kenan. Na biyu, abin da ke lissafi. A wanke matar wani shi, yau matar Shata ce, an abu matar Shata ce, wanke matar Shata ce, wanke matar Shata ce. A an riƙe a matar Shata ce, amma ba a tuna da rabuwa ba. Ba a tunani da rabuwa. A ana aure mace 100,000, amma mun rabu yau ɗaya gara. To shi kenan, matar shi 100,000, su kuma juwa ta ce da wance da wance da wance da wance da wance da wance, yanzu to yanzu suna nan gidan, ce ɗaki na ke gidana. Ɗaki na ke gidana. Mata na suna nan wanda suke, ni abin da ban yarda da shi ba, in shekara mata na ba suna daidai huɗu ɗin nan ba. Ina nan da su. Wato suna ne ba na iya ganewa. Ba sai in lissafa maka su guda huɗu ɗin nan.
Amma a yanzu huɗu gare ka kuma suna nan tare da
nan, kowace kuma tana inda take. Kaga dai ga ɗaya tana nan Kano. Biyu suna Huntuwa. Ɗaya tana Musa inda aka yi ni. Kaji su huɗun nan. In Allah ya raba ni da ɗaya ko mutuwa ko rabuwa, Allah ne kawo su, yana iya raba ni da su duka yau. Yau in ina da kuɗi na buƙa kenan sai na gana mai da kamar Allah. To wa'annan da suka yi ɗin nan sai a ce ya auri mata, to auri wanda wanda da wanda da wanda. To da wanda da wanda nan na ji mata na ne, amma suna ina? Eh? Ya ji abin da ke akwai.
Wato duk mutumin da ya zamani irin yadda Shata ya yi, babu mamaki jama'a su riƙa yin irin waɗannan kalamai a game da shi wanda muka ji yanzu, walau dai masu daɗi ko kuma na munanawa. Dalilin shine Allah ya kawo shi zamanin da ainihin ya yi mai wata irin baiwa ta ainihin, wato in ma ba a jefe shi da irin waɗannan kalmomi ba, to sai ka ce bai ma cika gwanin ba kenan. Wato hatta ita kanta Jami'ar Ahmadu Bello a yau ko da ba ta yi niyyar ta ce za ta bashi digirin girmamawa ba, da Shata yaƙi da ya so ya riga ya zama kayan jama'a, domin duk abin da zai yi ko kuma zai ce a idan mutane zai yi shi ko kuma a kunnensu zai faɗe shi. To saboda ganin yawan kyautar da akan yi wa Shata, alal misali, za ka ga akwai mutane waɗanda suke mai kallon miloniya ne shi, wato wanda ya mallaki tsabar fan miliyan ko naira miliyan zunzurutu. To a nan kaga mutane da yawa sa su san shin me Shata yake yi ne da irin waɗannan kuɗaɗe da yake samu.
Wato abin da nake yi a taƙaice, ni Alhaji Shata, tun yanda Allah ya halicce ni, abin da na tara ana yi gidanmu ban taɓa kauce ma ɗaya ba. Ka san in mutum ya duƙufa ga aiki kamar na ƙasa ko noma haka, a da aiki ne an ɗauke shi na matalauci ko? To wannan talaucin nan da na gada wurin ubana ban daina shi ba har yau. Abada duk garin da ka san na zanna, in dai zan yi wata ɗaya ko wata biyu a garin, ko kuma zai zama wurin zuwa na, to ni ko na yi gida a garin. In na yi gidan har na kai ga yin ɗaki a garin, to ni ko na yi ƙoƙari in yi gona a garin. To saboda haka yau wannan rana, wallahi wallahi, a ce na daina waƙa kuma ba ni zuwa ko ina, ina cikin gidana. To ƴaƴan dai da na haifa ban ce maka wasu can ba, to za in dai ba zubarwa za su yi ba, za su ci abin da zan ci, abin da zan ci da su har ni in mutu ko mun tsawon cin na su ma har su ƙare suna cin abin da na ajiye. Wanda yake na waƙa ne kuwa mutane suka bani. Eh, abin da nake da shi za a ce gida, gona, saniya.
Gida gona dabba a ajiye haka nan. To in sa su gaba, in ce abinci zan ci, sutura zan yi da ni da iyali na wa'anda za a fito a gan su in nema a gani. To har in mutu ko mun tsawon shekaru na, su ma ko mun tsawon shekaru su, in dai ba talauwa za su yi ba, to su ci su ma su kare abin da muke ci. Allah ya san haka ne kuma da waƙa na tashi. To kaga wannan baiwa ce ta Allah, Allah ne ya mani, bawan shi ne ni ya zaɓe ni ya mani wannan. Saboda haka ba ni da wani abin da zan ce ma wani ko ce mani da Allah ba da sa'a yanzu zan tahi, a ba da sa'a ya ban tuni. Eh, in ba ya so in tahi akwai kuskure sai gaba na dinga faɗuwa in kasa tahiya, ko na abu faru a gidan nau bai sa kara karya ba in zanna dole. Eh, saboda haka ba.
To ji maganar Allah ya baka kaza, ya baka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza, duk wannan alamu ne na cewa ka fahimci iya hakika Allah ne ya maka, kana kuma godiya akalla ta baka wadda yanzu ka ambata, domin ka faɗi ni'imar da Allah ya maka ma malamai sun ce mana godiya ce. Shin tsakaninka kai da shi Allah ya kake kana gode masa?
Yawa, wato babban abin da nake yi ina gode ma Allah. Ni bawa ne na Allah, na san Allah, ban haɗa shi da kowa ba, ban ce ma wani mutum ba shiga tsakanina da Allah tambaye mana wani abu kaza. Abin da na yi ƙoƙari da shi ga wurin malaman da ubana ya taɓa tura ni, na yi ƙoƙari na koyi yadda zan yi in gaida Allah.
Kamar sallah kenan da azumi da sauransu.
Eh, kamar sallah kenan. Na koyi yadda zan yi in ba da amsan magana in an tambaye ni in ta musulunci ce, in ba ta a rubuce a kaina in samu wata mai daɗi daidai da ta rubuce nan in ba mutum amsa shi. Na koyi wa'annan na iya, saboda haka ba abin da za ka zo tsakanina da Allah ka shiga kai mana wani kankan ba. A ce wannan malami ne zan je ya roƙa mana Allah, to ya roƙa mana Allah ya ban me ba ya zo yi mini godiya abin da ya bani godiya mana in abin nan da ya bani duk dai ban gode ba sai dai kullum da in roƙe shi. Ni bawan shi ne, shi ya so ni da yin haka. Abin da duk nake yi ɗin nan shi ke so, shi ya sanya ni. Yau in ba ya so ba zan yi ba, sai ya amshi abin da nake yi ba. In dukan mutane nake yi ya amshi ƙarfe, ga ni da kiba da kuma ba ni iya dukan kowa. In waƙa nake takama da ita ya karɓe basira ga murya ko ba ni iya ce ma kowa komai. Ga su nan masu waƙa ai na san su. Mutum zai rera waƙa ka ji ta tsayar kamar ana busa algaita, can kan ya kasa kashe ta, ko ka tambaye shi ce to me kace kenan ya kasa. To ni ko duk abin da nake a sararin duniya ina da amsar da zan maka ka tambaye ni. Kuma ga shi ban uwa ta ba kai ba ubana bai ba, kuma ban kowa ga kowa ba, da uban gida wanda ya koya min waƙa. Haka nan mutum a fita ana wasan yara, shi ne ake cewa ne kwana wasa ɗin. Wasu a sai dare ya yi dare zamanin da sai mu hura wuta da ta kara tana ce sai mu sa yanzu sa gunguna sai tsalle tsalle muna ta waƙe waƙen mu har abin ya zama gashi ya zama sana'a. Da abin da ke akwai eh Allah kenan, duk abin da Allah ya yi kan yi sadauki a ciki. Eh.
To sannu sadauki. Ta wajen waƙa kam da an ƙi da an so Shata sadauki ne. Domin kamar yadda san ƙiran shi Alhaji Mamman Shata wato Alhaji Tsangaya ke cewa ne, Shata baya yin waƙa a ce ba ta yi daɗi ba ko bai iya ba, sai dai ai kuka da shi akan an so yayi yaƙi. Wataƙila ta inda mutane za su iya duban Shata su raina masa ko kuma su ci gyaran shi, to sai dai ko ta wajen irin gine-ginen da yakan yi wato na gidajen shi kenan, kamar gidajen shi na Huntuwa ko na Kano ko kuma na waɗansu wurare. A wannan hira da na yi da shi na tambaye shi dalilin da yasa gashi dai yana da arziki da kuma jama'a masu hali, amma duk lokacin da ya tashi yin ginin gida sai ya yi shi haka kwadaf ba tsari.
Yawa, yawa, na gode, ina son wannan tambaya. Wato abin da ke akwai rayuwa irin wannan ita ta dace daidai da kamar ire-iren su Shata daga kan sana'a. Na farko tukunna talaka ya haife ni, na biyu talaka ya yaye ni, na uku hannun talaka ne wayo, na biyu hannun talaka na tashi. Sai da na girma sai na koma hannun masu kuɗi da hukuma da malamai da shauransu. Wato ina nan ina kallon lokacin da aka haife ni da na yawa yau, sai na ganni a cikin dannin kara in za ka wuce kana hangen uwata, in ka zo za ka shiga kuma in ka zo ta baya kana hangen uwata. Na san haka nan. Wato wannan abu da nake yi ni ina yi ne shaida tunda Allah ya mani zira'a su san ubansu ba kowa ba ne, bai mai da kanshi bakin kowa ba. Zuri'an nan ta in Allah ya yi masa arziki ƙasar nan da na yayyaba, to sai su zo sai su rubuta su kuma kamar yadda aka yi ma Arafa.
Kamar yadda aka ma wurin Munzuluba, kamar yadda aka ma wurin jifan shedan, ko haka ba. Cikin su kila Allah ya ma wani arziki ya fi ni, kila Allah ya ma wani arziki kamar ni, kila Allah ya ma wani arziki kasa na. Ya mai burin ya gine-gine ne, to in ya zo sai ya yi na zamanin, amma ni nau da na gada wurin ubana, to tun da na fi uban nau arziki. Arzikin shi shi ya haikin da ni da arzikin da na shi ne. To saboda haka ni sai na ɗauko wani ma in na fara shi sai in tafiya ta, sai na kai tsawon windo da tsawon ƙofa sai in watsa in tafiya ta. An ko san ba rashin kuɗi ba ne, ina da abin da zan yi. Kuma in kira mutum ya nemi ni kaloli haka, ga fom ake cewa filan, ga wani ne, ga wani ne, oh oh oh, ku bar ni in yi ɗaki na, in yi na yi ɗaki na, in yi bukata, in shiga ni bakin nau iyakan kwanan in na yi, su ma su san kuɗi na da ciwo yan baya in sun zo su rushe su kashe su zo su yi irin nasu wanda suke so. Dalili na kenan.
To mun ji wannan kuma mun amince. Domin ya zo daidai da abin da Shata ya taɓa faɗa a can cikin wata waƙa da ya yi, inda yake cewa in kaga mutum ya shekara 40 ko 50 bai hankali ba, to ya kamata a yi mai girka. Daga jin irin waɗannan kalamai da ya yanzu an san cewa babu shakka sun yi kama da na mutumin da ya shekara 70 ko abin da ya kama haka, domin haka muka ƙididdiga shekarunsa. ‘Ya'yansa kuma aƙalla yana da 30 da ‘yan kai. To amma kuma bayan haka duk wanda ya san Shata ya san cewa shi mutum ne ma'abucin jeji ko ƙauyuka ko kwarurruka ko hurumi da dai makamantansu. Ma'ana dai a haka ana yi mai ganin kamar zai fi kyau da zaman garuruwa ko kuma birane cikin 'yan birni, amma kuma shi ga inda ya fi sha'awar zama. Shin ina dalilin wannan?
To wannan halitta ce ta Allah, ba sani ba, ni bawan shi ne haka so da ni.
Shin wannan hali na son zaman daji misali ko ƙauyuka daga baya baya nan ka tsare shi ko da matan haka kake?
Da matan ni haka Allah ya yi, haka Allah ya yi ni, haka Allah ya yi uban da ya haifa. Ubana wanda ya haifa mai son ya shiga daji ne, ba shi nan ba shi bakin kogi ba shi bakin ɗai wanda daga yan nan, to haka uban da ya haifa ni. To dan na fi shi arziki ba ne, ya arziki ba na shi ba ne. Tsallake abin da yake rai na sai in ji ni in ina zanne cikin gari daga safiya zuwa na faɗuwa, wallahi tallahi ba ni iya. Lallai ne in tashi in fita cikin daji ko da bindiga ko ba bindiga ko da sanda haka ne in je wannan wani wannan wanda duk da ya duk komin ƙoƙarin mutum komin dan horon shi idan ya kuskure ya bi ni muka tafi daji da shi, in muka je muka wuni in mun dawo gobe idan ya ga ina shiri zan daji zai ga gudu komin ƙoƙarin shi.
Me yasa?
Don ba zai iya yadda nake yi ba, zai gaji ni ban gaji ba, zai ga wuya ya kauce ni ban kauce ba. Ba a taɓa ce mani kuma ga wuri can aljanu gare, a'a akwai wani abu ya zama aljanu yana kashe mutane yana kaza kaza kaza, to ni nan na birnin kwana kuma na san wannan abu ƙarya yake bai kaman mutum ba. Wanda ya kai ni wurin nan har na kai ga zuwa ya mai da ni gida, bawan shi ne ni, shi ke tsare da ni.
Haka. To bari kuma mu yi maganar abokan zama na cikin gari, wato mutane kenan, ko kuma mu ce abokan sana'ar Shata. Tun kamar shekaru 10 sha wani abu da suka wuce muka fara ganin alamun cewar Shata ya fara ɓaɓewa da wasu daga cikin yaransa da kuma waɗansu abokan sana'ar shi ta waƙa. Alhali ko da can muna sane da cewar suna shakka shi kamar yadda ɗan tsako yake shakka shaho. Shin me ya kawo haka?
Yawa, to wannan kuma ai abu ne a bayyane. Ni dai Shata mai kiɗa ne da waƙa da ‘yan amshina da makaɗana da maroƙana, muna nan tare da su tsawon zamani. Ni in na je wurin taron biki fa, a yi tunani duk wanda ke kiɗa a ƙasan nan ko a ƙasar waje in ya zo ya taru sai sun gama kakaf, har wasu ma sun tashi sun tafiya su, har wasu sun fara bacci, sannan a ce ina Shata ya zo ya rufe fage, menene laifina? Ɗaya kenan. Na biyu, tun da nake ba a taɓa bani kuɗin roƙo ba a ce maroƙa ga su a rubuce guda kaza, ka tafi ka ba su naira goma goma, na zo na ba su takwas takwas, ba amma ba ni ba bare in ba da. Ni in na je wurin biki dai ina can raɓe, sai lokacin da aka ce Shata ka tashi, wata sa'a ma ina masauki na ake zuwa a kira ni a ce lokacin ka yayi ka zo za ka rufe fage. Idan na zo rufe fagen nan, ɗan abin da nake samu ɗin nan, to wa'annan mutane shine suke ganin kyashi. Kuma ga wani abu, abin nan suna ganin kowanne ke tare da ni sai ya ga tun yana yaro yana ƙauyen su yana jin labari na har ya kawo gare ni, ban fasa ba ina nan sai dai gaba, kullum ban fasa ba ina nan sai dai gaba. In cutar su nake yi ko kuma ƙwarar su nake yi, Allah baya bari in kawo kamar haka.
Ai ina amfani da ni bawa ne na Allah. Mutanen nan bayi ne na Allah. Na san in na cuce su nan don na fi ƙarfin su, Allah na nan ya fi ƙarfin mu duka, sai ya saka musu gare ni. Takama ta waƙar ta kubuce, takama ta kiɗa da menene su kubuce. To har yau sai dai gaba. To abin nan mutane in za su dangana, su dangana abin na Allah ne.
Haka. To, kamar shekaru 10 da suka wuce nan baya mun taɓa tambayar shi Shata ko ina jin wani daga cikin 'ya'yan shi zai gaje shi a wannan sana'a, ya ce da mu a'a sam. To sai gashi kuma a cikin 'yan tsakankanin nan wani daga cikin 'ya'yan nashi ya fara yin waƙar. Shin Shata zai jinye waccan magana da ya yi a baya ko dai har yanzu yana nan akan ba za a gaje shi ba?
Yawa, abin da ke akwai gado fa aka ce gado, abin da ke gado, Ado ya gaji Audu, Sunusi ya gaji Audu, kaji gado kenan, sun yi sarki ya yi a gani. Yawa, kaji yadda gado yake. Ba ma na wanda na haifa, ka san ɗan wani ya fi kishin ya yi waƙa ya danne ka ko ya danne wani naka. To ko ɗan wa baya yin uwa ya zuwa ya kasa Shata 100,000 ya ɗauki kashi ɗaya, Shata sai Shata. Wannan suna yi ne ana ba su wani abu don abu uku: a bashi don ɗan Shata ne, a bashi don abin nan da yake cewa, wasu su bashi don yana cikin kalmomi sai jefo musu zamani daidai da su, sai ko ɗan turanci haka. Amma gadon Shata, Allah bai yi mutumin ba kamar yadda bai yi ba a baya, babu wannan. Su dai su yi wasan su, su yi wasan su. Eh, wasu su ji kunyan su so Shata, su ba su dan Shata.
To na ji wannan, sai dai kuma a nan Shata ya yi matambaya. Wato in an lura za a ga cewa irin duk juyin duniyan nan da za ka yi da Shata, muddin dai za ka kwatanta shi ta waƙa da wani, to sai ya nuna maka cewar ba a yi kamar shi ba a da, yanzu ma babu, nan kuma gaba ma ba za a yi ba. To shin me Shata ya taka da yakan ce haka? Me ya hango wanda sauran mawaƙa ba su hango, ko kuma shin wani tudu ya taka wanda yake jin wani bai taka ba?
Dalilin shi ne, wato in ka fahimta, ni Alhaji Shata, wallahi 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 tallahi, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, ina waƙa ta zo ina yin ta, wallahi tallahi gani nake kamar ƙwayar carbi haka, ina jawowa, ina jawowa, ina jawo ƙirƙiri da idona. Ko wallahi tallahi, wallahi tallahi, jama'a su duba mana abin nan, ba koyo fa ne ba, ba uwa ta ke yi ba, ba uba na ke yi ba, haka nan daga wasa. Ku dubi basirar da Allah ya bani, abin da duka gitta a sararin duniya na ina iya mishi waƙa in ina so, kuma ta yi kyau, ta yi daɗi, kuma mutane su ta tambaya yaya. Kuma kowane ne yake maka ni ba ni son Shata, ƙarya yake maka. Ya zo ya zanna ina waƙa ya shiru, ya riƙa saurare na, sai ya ji kalmar da yake so. In ni ba so na kasa ko ba ka son kalmar mutum, sai kana son shi. Kowane ne yadda zai kai jiki ya zo ya zanne shi, ni ba ce wani kuma ba, ya zanne shi ina waƙa, in ma wannan, in ma wannan, in ma wannan. Kuma duk mutumin da yake maka baya bani ko kwabo, to na bi da shi a kwana a tashi sai in ansa. Ko wane ne ne, sai dai in ni ne ba ni so, ba shi ba ne bai so. Saboda ni ina da abin da zan ce maka ka bani wani abu baka san san da ka bani ba, sai bayan ka tashi ka ce shegen nan sai da na bashi abu kaza, ni ko na yi rantsuwa ba zan bashi ba, wallahi wallahi wallahi. Nan wato kusa kusa a Kaduna wata rana, zamanin Gowon, wannan ya suna shi soja wannan Daudu Suleiman.
Daudu wannan da ke Kano wanda ya ritaya.
Wannan wanda ya ritaya. Ai mai gida na ne. Wato Daudu Suleiman yana mamakin shi sunan shi Daudu Suleiman, ya za a yi Shata. Kai da Allah kaza kaza kaza. Sai su Hassan ne, su wane ne ne, sai aka haɗu, sai aka haɗa dina a gidan shi, sai aka kira Shata. Sai Hassan, Janar Hassan. Sai yana Hassan. Sai ya fito ne, sai muka shiga kaman baya haka. Sai ce mani in Daudu Suleiman fa mai gidan nan fa ya ce ba waƙar da za ka mishi ka huda shi. In ce ya sunan shi, ce kana Daudu Suleiman, Daudu Suleiman kenan Kano kaza. In ce to shi kenan, ranka ya daɗe. Sai ya kai ga yana amsar wani abu a wurin ku ya bani na ajihun shi ya ƙare. Amma kai shi ba ruwan ka ke zaman ka. Sai ana ta yi, in ana ma yi
Dan tsananin kin waƙar da sauransu sai ɗauki wani ɗan ko da haka sai kara ga kunnen shi, ina kallon shi na san zai zo a hannu. Can sai abu ya nisa. Sai yara zan ce to kai sai aka kana da Suleiman. Ina kana Dauda Suleiman. Ga kaɗan sarauta ne. Ka gaji ka ɗau rawani kai naɗi ka sa hula. Ka sanya babban riga da alkyabba da menene da menene da menene. To ga shi ka rikide sun ji Dauda tuna ba a naɗi daji. Sai a a da Dauda ya fara bani abin da ke aji kat yana nan lafiya da yana ji na. Ya fara bani abin da ke ajihun shi sai ya kai ga danko aboki ya shirge na shi ya ba. Dauda Suleiman. Har yanzu muna nan sai dai in bai ganni ba. Hakkun ya in je gidan nake shi dai in ya ganni ko ba mu rabuwa bai bani wani abu ko da kwabo.
Lallai. To daga hakika bari kuma mu shiga cikin maganganu irin na almara. Shin ina raɗe raɗin da ake cewa Shata ya ce duk ranar da ya mutu to daga rannan ko waɗansu waƙoƙin nashi za su kunno kai waɗanda a da can ba a taɓa jin su ba?
To kuma na ɗaya barin ƙara maka. Wallahi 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 dan da Allah. Akwai su wa'annan wa'anda sai bayan ba ni da rai za ka ji suna huda kamar wasu ayoyi. Ɗaya kenan. To duk ranar da aka ce wai ba Shata daga cikin kasa ko a rediyo ko a talabijin ko a sauransu ko mai hoto ko mai menene ne, akwai dubban waɗanda za su ɓace waɗanda abada ba za ku iya gano su ko kun ba su ba ne ba za su yi ba. Ka ji na faɗi maka wannan? To ka riƙe yaro ne kai. Ni ko na tsufa.
Nufin ka za a daina yin yayin su ko ko za mu neme su mu tarar inji ya share ko faifan ya ɓace ko ko me?
Bai ɓace ba, lafiyar shi lokusa ba lafiya. Suna nan ba zan zana maka su ba, amma wata rana ni da kai mu biyu bisa ga amanan nan ta mutu tsakani ga Allah zan gaya maka kamar guda uku. Wallahi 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 ba za su fito ba. Wallahi in ka sanya ba a ciki. Tana nan waƙoƙin. Muna tattare muna zanne ko a ofishinka ko a dawa ko a gida tun da inda duk ne sha'awar ganin ka ni ne in ganin ka inda duk sha'awar gani na ina da wani yau ba kaga ai da wani ni ina neman kai kana neman ga makara. To ka ji irin wannan zan ce maka to daga cikin waƙoƙin da nake faɗa maka ka riƙe ka aji ka ɓoye da kyau. Da wance da wance da wance. In sa maka ba kamar guda uku wanda ba ni kaɗan ko ka sa ka ji akwai su. Ai injin ne dai ko? Eh, to injin ne ko ne da ko? To ba zai ba a wannan lokacin. Suna nan ya.
Lallai. To idan mutum ya ji wannan bayani na Shata na yanzu ɗin nan, watakila ana iya cewa to ko an zo mararraba ne. Wato an kusa zuwa inda wata rana za a wayi gari a gaba babu Shata, Allah ya karɓa abinsa. Can shekaru 10 da suka wuce mun taɓa tambayar shi Shata shin ko yana da wata wasiya ko nasiha da zai wa 'yan baya kamar maroƙa ko 'ya'yansa ko sauran jama'a, ya ce da sauran lokaci. To a wannan karan sai na tambaye shi domin in ji shin lokacin yin wasiyar can yayi?
Lokaci ya kusa. Tunda an kai inda aka kai. Duk mutumin da ke bacci duniya in musulmi ne shi so yake duk abin da aka tambaye shi na musulunci ya ba da amsa a cikin musulunci. In mutum wanda ya karatun boko ne so yake ya kai dokta. Iyakacin abin da zai zama kenan farfesa, dokta. Yau zuwa rana ita yau in Allah ya kai mu, kamar yadda gwamnati ta ce gwamnati ko Allah ke da ita, wannan baki ne Allah ya tsaga su faɗa su kuma ɗauka su bani Allah ya bani. A wannan rana na kai burin da duk mai irin sana'a ta ba a yi ba da gaba kuma ba za a yi ba. Ba a damu sa biyu a fage. Dokta Alhaji Mamman Shata, kamar yadda duk mai ilimin duniya ke son a ce mashi dokta, kamar malamin duniya ake mashi shehuwa ne. A wannan matsayin yake, to ka gani daɗa a wannan lokaci, to shi ne kuma amsoshi irin wa'annan sai a ta yin su. Don daga wannan lokaci kuma ana zama mai ba da shawara ga dukkan mutumin da ke roƙo. Wasan kalma ce ta Hausa yake. Yana iya wata magana in ce in kayi ta a taro za ta ba kunya. In ko yayi din haka za ta yi, in ka je ce kaza ka ce kaza. In na ji mutum yana ban iya ga aikin shi nan in waƙe waƙe ne in ya roƙo ne zan ya fito shi. Ko mun gabar da yake da ni ko in taso in tadda shi wuri in amshi lasifika in ce kamar kaza da kake cewa ka bar cewa abu kaza shi ne daidai da kaza. Don saboda lokacin cewa kaza ɗin nan ya wuce.
Ƙwarai.
Wannan ko shakka babu, domin tun ma ba yau ba aka riga aka tabbatar da cewar Shata gwani ne. Wato misali tun daga lokacin da gwamnatin tarayya ta bashi lambar girmamawa ta ƙasa baki ɗaya a 1976. To gashi kuma a bana kamar yadda kuka ji ɗin nan ya faɗa, Asabar ɗin nan mai zuwa za a kwata. Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria za ta bashi digiri na Doctor of Literature. Shin yaya Shata yake ji a ransa a game da wannan girmamawa da za a yi mai?
Yau abin da muke ji da wannan lamba ta girmamawa ba kaina ba. Maroƙa, mawaƙa, makaɗa, masu amfani da Hausa irin tau. Wato suka ɗauki wani abu suka rataya a wuyansu wanda sa su aka yi na sani ba ni jin zafin su. To su ne na fi su. Shin yau yaya kuke a wannan rana da Alhaji Mamman Shata kuna kallo ƙiri-ƙiri wanda kuke cewa yana zagin mutane, yana wulaƙanta jama'a, yana menene, shi bai kallon kowa daraja. Yau ga darajar Hausa duk ta Afirka an miƙa ma Shata littafin, an miƙa mashi kayan, an miƙa mashi girman. Babban duk da ke ƙasar nan ne ke zaune aka ɗauko aka miƙa mana, mai ilimin duk da ke ƙasar nan ke zaune suka ɗauko suka miƙa mana. Shin ya za ku yi da Shata kuma bayan ya riga ya kama duk girman Hausar duniya ya riƙe kam, don duk inda Hausa ta je daga Najeriya ta tafi. Saboda haka ni ina iko da duk kalmar da za ka yi inda Hausa ce, ina iya yi maka gyara, ina iya maka tsari, ina iya ragewa, kar kai ɗora kaza da rage kaza, ka yarda dole, tunda Allah ya sanya gwamnati ta bincika ta ga ina dace a yi mani an mani, kamar zama sarki ne. Masu zama a fada waɗanda suka san sarauta suke nuna wannan ya isa a yi mishi sarki a kama shi a naɗa cikin dubu a ɗauka a ɗau yaro ko babba ko ya cancanta ne. Allah ya ba shi, amma waɗannan mutane dole sai da su. To Allah ya ba ni wannan girma, suna ta kallon suna wauta, amma ga dalili gwamnati wannan ta soja a zamaninta ne aka bani wannan girma, a zamaninta ne aka ga na cancanta a bani wannan girma. Na dukkan mutumin da ke Hausa, kalmar Hausa in ba Hausa kake, to Shata yana gaba da kai, yana iya koyar da kai, yana iya cewa ba kai iya ba, yana iya cewa abin da zai ce maka baka iya baka da ikon magana. In ka yi magana zai ce to me ka samu a cikin Hausa? Ni ko na samu, ni na samu da ni dokta ne ni, kai me za ka yi bayan lambobi na can baya ga sunan. To saboda haka abin da nake ji kenan ni a raina a wannan rana, ido na na kallon Hausawa, Hausawa suna kallo na, na taho an sa mani wa'annan kaya. Shi ne kullum ni ba ni da abin da zan ci a lokacin. Illa na gode ma jama'ar da dukkan su suka taru, na gode ma Allah nan da ya halicce ni ya bani basirar da na ce wani abu aka ga na iya cewa abin ya ce in ce.
Haka ne. To anan bari mu ɗan koma baya kaɗan. Ɗazun nan kun ji inda na taɓo shi Shata game da maganar yin wasiya ko kuma nasiha, ya noƙe ya ce da ni lokaci bai yi ba amma ya kusa. To sai na mai dabara irin tamu ta 'yan rediyo na sakewa gyambo ƙafa. Na tambaye shi babban abin da ya fi son a tuna da shi ranar da aka ce ya mutu. Nan fa a garin bana amsa Shata bai ankara ba sai da ta kai ga yayi wa ainihin 'ya'yansa wasiya da masoyan shi da kuma sauran jama'ar ƙasa.
Babban abin da na fi son a tuna ne da shi, na ɗaya dai babban, ina so ‘ya'yan da na haifa ko da ba duka ba, daga cikinsu wasu a riƙa kiransu wane Shata, kada a sa wani Mamman ko wani abu na haka. Babban abin da nake so kenan, in na bar wannan ma ya isa. Ɗaya kenan. Na biyu wanda nake ji, ina fatan duk wanda na bari, in ɗaya ne, in dukansu na in sun taka yawa, Allah ya sanya ya riƙe mani wani abu guda biyu, ya riƙe mani gonar ubana, ya riƙe mani gidan ubana, kada su saye su, kada su bayar su bar shi na nan zaman su ko da ya rushe. Sauran nan ko duk abin da za su yi su yi, ba ma ƙasa ce na tara, ni na samu ne. In sun bayar ko sun rusa ko sun sai ba zuwa na a yi sa'an nan ba ni nan. To sa'an da duk aka zaɓa ɗin nan a ce Musawa yake Ai nan aka haife shi, to an suke yan baya, ka san akwai mutanen da za su ce ni ko gidan a ce kai ni in gani, sai a ce to kaji gidan da aka haife shi, kufan gidan da aka haife shi kenan. To shi ne nake so in kuma suna iya gyara sai su gyara gefen na gyara. Eh, kaga wannan biyu nan ina da sha'awar su ƙwarai ƙwarai, kuma ba na son wanda duk na bari, ba na da sha'awar takarda wadda duk suna na ya shafi a ciki su ɗauka ko su yaga ko su yar ko su wani abu haka da ita don ba ubansu, a'a, su yi fayil ɗin su ɓoye su a ciki. Wata rana jikokin jikokin za su yi amfani da wata a ciki don ni ne magana a ciki. Wannan ko kada a manta da mutum. To a wannan Allah ya kawo lokaci, ga rediyo, ga talabijin mai hoto, ga hotuna kuma wanda in an shekara dubu sau dubu za a wanke wani hoton a fiddo da shi zai kamar shatan ne ke zanne, ko kuma rediyo a sanya ka ga shatan ne mai sha'awa idan ce ɓaci, wanda ba so ya kau da kai, wani hankali ke tashi, wani ya riƙa ya tashi ma yana zagi. To wannan duk mun san haka nan. To shi ne babban abin da muke so nuna, in dai masoya na na riga su, to ina da sha'awar su man haka, ko da yara na ba su shawarar za su yi abu kaza su kwaɓe da wannan abubuwa ce uban kuwa ce kare ku kaza. To Allah ba shi in sun tsallake sun ɗaura ni nan su da Allah. Eh, dalili.
Lallai. To, ban tsaya nan ba domin na lura da wani abu cewa a dukkan tsawon hirar nan da muka yi da Shata kullum zaka ji na jefa Allah, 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 Allah. Yana nuna cewa bai yarda ya sa wani ya shiga tsakaninsu da Allah ba, ko da malami ne, ballantana ɗan bori. To daga nan sai na lura cewa tabbaci hakika duk wanda ya ji wannan hira zai san cewa Shata yana da tauhidi, aƙalla dai mun ji na baka, ba mu san zuciyarsa ba, wannan Allah shi ya sani. Da haka sai na ba shi lokaci domin in ji iyakacin inda tauhidin nan nashi ya je. Na ce ya yi magana tsarararta ko da ko Allah zai wa wannan magana. Ga abin da ya ce.
To magana ta wadda zan yi lalata, ina fata wannan abu an taɓa yin wani abubuwa a baya tun zamanin Obasanjo, aka bani lamba, aka kai ni Lagos, aka bani lamba, aka bani littattafai, aka bani komai da komai, aka karanta tarihi na, aka karanta, aka karanta sama da awa ɗaya da wani abu ina karatun tarihi na tsaye har na kai ga cewa na gaji. Obasanjo ya sanya aka turo kujera na zanna, shi ko yana tsaye har aka gama a matsayin shi soja ne. To a Lagos aka yi, wasu sun gani, wasu ba su gani, wasu na ƙauye ba su gani ba. To ina gayyatar komin wannan ya zo ya gani yana tsaye, ya ga shin cikin mutanen nan da za a bani wannan abubuwa akwai maroƙi? Babu. Wannan abu da aka bani ya duba ya gani ko a hoto ko a tarihi an taɓa ba maroƙi mai waƙa haka ko wani abu? Babu. Don su sakankance su yarda da Allah, Allah ne, don suna kaucewa. Duk mutumin da ya ɗauki abin da Allah ya ce shi ne, kana gani, kana ji mutumin nan ba ƙarfi ya fi ka ba, baki gare shi baki gare ka, amma Allah ya fifita shi fiye da kai. A'a, ko da ba za ka bi shi ba kana gaishe shi ko wasu abubuwa haka, yadda da Allah nan da ya ba shi ka tsare. In an ce za a ci mutuncin shi, je ka a ci ba ruwanka, amma fidda bakinka kar ka taimaka. Allah ba ya so, gwanin shi ne, shi ya yi abin shi kake so ka kada, to Allah ba ya so, Allah ba ya so da ci ka ci amana ko a haɗa kai da kai a ci. Allah ba ya so ce ka yi shi ko kuma a haɗa kai da kai a yi. Allah ba ya so. Don mai yin haka nan mummunar sakayya Allah ke mishi tun daga nan. Ba a yin arziki da Allah ya isa. A kawo dukiya ta jama'a a ba mutane a ce ku kai ma jama'a, in sun bari wanda ya ba su, su kafa nasu iko, su ce su za su ba da sai wanda suka ga dama su ba su kasa 10 sai ba da kashi ɗaya a gudu. Wannan abu Allah bai kai ni wannan matsayi ba, ba na fatar ya kai ni. Su ma masu yi ina fata Allah ya sanya su tuna ba wannan ne ya azurta su ba, arziki na Allah ne.
Suna tarayya da masu arziki, samun biyu uku ɗin nan ya isa. Ni Shata fa ake zuwa wurin biki a soke ne, a ƙiyar da ni, a ƙiyar da ma in yi kiɗan, in tashi in kakkaɓe riga ta in tafiya ta, amma har yau an kasa kamo ni. To ba a bar ma Allah kayan shi. To wanda zai sa Allah gaba, ya yarda da Allah, Allah ne, Allah shi ɗora ma wannan sana'a. Allah shi zai bani abin da zan ci da iyakacin gwargwadon abin da ya bani iko da kaina. Kuma wallahi sa'an da duka fito sai ka samu abin da zaka ci da su, sai duka lalata. Saboda haka Allah na yarda da kai, na gode abin da ka bani gaba, yanda duk kai da ni bawanka ne, yanda duk kai da ni ba na bakin ciki saboda bawanka ne. Ban san zan zama haka ba, na zama a shi kuma san da zan yi in tayi ban yiwuwa ne. Sa'an da Shata zai da faranci shi ga shi za a riƙa yanka katan ana gutsura ana gutsura ana gutsura yanda duk na kai ga arziki da ni'ima da menene sai na kai ga haka nan. Tunda in Allah ya so da ni haka nan dai, in kuma bai so ba, idan da muke zanne ɗin nan sai in magana kafin in maida babu rai. Haka ya so da ni, don ni bawan shi ne, yanda duk ya so haka yake. Mutum ya riƙa cewa ko ni Allah la yi abu kaza, mutum ya zan tuba zan kaza, ba ruwa na ni da wannan. Ni na san bawa ne na Allah, shi ya bani murya da basira, ya bani abin da zan ce ma jama'a, in ce ma dawa, in ce ma ruwa, in ce ma ƙasa, in ce ma duniya, in ce ma lahira, in ce ma Allah, in ce ma annabi. Shi ya bani, yana iya amsa abin shi. In zama wani bin bakiya, an in zama fanfangar ɗan gidan iji, ba ruwan Allah. Haka yake so. Yanzu duk na kai ga shedanci kuma in ya so ni da ni'ima sai da rahama sai na tsallake wannan abin sannan in gangara zuwa gare shi.
Da jama'a masu sauraron mu, kun ji Shata a takaitaccen bayanin da za mu iya yi game da shi a yanzu. Kun ji bayanin waƙoƙin Shata da kuma yadda Shata yake tunani da yadda yake mu'amala da kuma dangantakar da take tsakanin shi da sauran jama'a ko kuma abokan sana'arsa. Hira da Shata akan sana'ar shi da waƙoƙin shi da kuma irin gwagwarmayar da ya a duniya ba ta ƙarewa sai dai in ba lokaci. To kuma gashi mu yanzu a lokacin ya ƙure mana ana. Saboda haka nan za mu ajiye sai ko can gaba wata rana.
Gwanki shabara ɗan Ibrahim, kai sha shafa ne, maroƙa kun ji fa. Maroƙa albishirin ku ku bani goro, buki ya yi buki, ga kuma Shata ya zo sai kaka. ‘Yan kilan wannan. Sai dai a koki rabo, a gane gida ‘yan uwana Shata ne. Ba ga abin ba gado na ba roƙo shiga nai na gagara ciki nai. Sai kaka. Ya ji roƙo shiga shi nai, to na shiga shi dunna, gogori ‘ya'yan gadon. Ya abin nan fa na ku ne, gonan nan fa ta ku ce, ga giwa a ciki, kuma giwa tana ɓanna, ta fi faɗowa mai gona, ya goma ya sa baki, ya ci doron waki, yanzu ai ba gona ba mai gona, giwa ta ci, sata ne.